Duk asrarul kauni yana cikin Qur'ani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, malan, sirrin da yake cikin Qur'ani, in aka yi kashafin wani, in ka gani yanzu ka mutu. Sirrukan annabi da suke cikin Qur'anin nan da asraran da in kai idrakin su a cikin Qur'ani, la haula wala quwwata illa billah. To sai suka ga mu ne da shi. Akwai wani Bayahudi da aka taɓa faɗa, ina tafiya, injin motarsa sai ya buga. Ya zo ƙasar nan tamu, za suna irin aikin titi ɗin nan. To ya shiga wani gu, sahara ta riƙe tayar motar, sai injin ya buga. Bayahudan na ya gigita mutane. Sai ya ce yana so da Allah a nuna masa masu karatu amma da itacen nan, wani abu dogo haka, ya kwatantawa 'yan ƙauyen. Aka ce ai allo yake nufi. To tsangaya za a kai shi. Aka kai shi, ya ce da Allah wanda ya haddace Ƙur'ani yake so, kawo masa shi. Ya ce wani aiki za ka yi mun? Zan biya ka. Kira shi. Suka je gaban motar, ya buɗe injin motar, sai ya gaya masa wata aya, sai ce kama ka ci gaba da yi. Sai ɗauka, ya ce kana kallon injin nan kana biya ayan. Yana karantawa a gaban injin nan, yana karantawa, sai ce ya isa ka. Sai ya kamo man wata ayar, sai ce daga nan kuma ci gaba. Nan ma ya ci gaba, ina yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Sai ce tsaya nan. Sai ya kuma kamo masa wani gu, sai ya ci gaba, yana yi, yana yi, ce to tsaya nan gurin. Ya ɗebo daloli ya bashi, ya ce na sallame ka. Ya yi ki ga motarsa ta tashi, ya tafiya. Sai da sirrin takawini kenan, ya sirrin tasarifi ne, duk tasarifi ulwi.